نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu daman haɗuwa a cikin wannan darasi na Kitabu Tauhid. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa mana zukatanmu, ya buɗa mana ƙwaƙwalenmu, ya ba mu kaifin basira domin fahimta. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga sabon babi inda malam ya ce babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babin da yake bayyana falalan tauhidi da kuma abin da yake kankarewa na zunubai. Malam ya ce at-tauhidu awjabul wajibat wa a'zamul ibadat. Tauhidi a cikin abubuwan da suka wajaba shi yafi komai wajaba. Tauhidi wajibi ne, kuma shine mafi girman ibada. Idan zaka kwatanta tauhidi da sallah da azumi da sauran abubuwa baki ɗaya, zaka tarar cewa tauhidi shine kan gaba. Kenan idan tauhidi ya zauna, shine sauran abubuwa za su yi kyau. Idan kuma babu tauhidi, ga sauran ayyuka na ibada baki ɗaya sun lalace. Kuma shi yasa kafin ka shiga musulunci, da me kake farawa? Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wannan shine tauhidin. Idan ka tsallake wannan rukuni na farko, baka yi shahada ba, kawai sai ka zo kana sallah, kana azumi, kana zakka, wallahi Allah ba zai karɓa ba, har sai ka tabbatar da wannan tauhidi. Malam ya ce rattaba Allahu liman haqqaqahu ath-thawab al-azim wal ajr al-jazila fi dunya wal akhirah. Allah madaukin sarki ya jerantawa duk mutumin da ya tabbatar da tauhidi lada mai girma, shine aljanna, kuma lada mai yawa duniya da lahira. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, babban malamin musulunci, malamin sunna, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa wa man tadabbara ahwal al-alam, duk mutumin da ya tunanin yanayin duniya, wajada kulla salahin fil ardi sababuhu tauhidullah. Duk wani gyara, duk wani alkhairin da ka gani a doron ƙasa, sanadinsa shine tabbatar da tauhidi ga Allah, wa ta'ati rasulihi wa ibadatihi wa ta'ati rasulihi. Duk wani alkhairin da ka gani a doron ƙasa, sanadinsa bautan Allah ko kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu sharrin fil alami wa fitnatin wa bala'in wa qahtin wa tasliti aduwin wa ghairi dhalik. Yace duk wani sharrin da ka gani a doron ƙasa, da fitina, da bala'i, da fari, da fi ƙarfin abokin gaba, da sauran abubuwa, yace fasababuhu mukhalafatur rasul wa da'watu ila ghairillah. Sanadinsa shine sabawa manzon Allah da kuma kira zuwa ga wani Allah, kira zuwa ga wani Allah. Wa man tadabbara hadha haqqa tadabburi, duk mutumin da ya tunanin wannan haƙiƙanin tunaninsa, wajada hadha al-amra kadhalika fi khassati nafsihi umuman wa khususan. Zai tabbatar da wannan lamari, zai tabbatar cewa wannan lamari haka yake a karan kansa da kuma wato a wajen gamewa baki ɗaya. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani Ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Allah ya ce ula'ika lahumul aman, wa'annan su suke da aminci, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Ay akhlasu al-ibadata lillahi wahda. Malam ya ce sun tabbatar wa Allah da ibada shi kadai. Walam yukhlitu tauhidahum bi shirkin, ba su cuɗanya tauhidin su da shirka ba. Mutum na tauhidi wani ɓangare kuma yana shirka wani ɓangare, ba a son wannan. Idan mutum yana cikin wannan, ba zai taɓa samun aminci ba. Shi yasa kamar da aka ce a nan ula'ika lahumul aman, a wani guri kuma cikin the same sura din, Suratul An'am, ya ce wa man yushrik billah. A wata sura daban ya ce wa man yushrik billah, duk wanda zai shirka da Allah, fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Yana cikin firgigi da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, tamkar mutum ne wanda ya faɗo daga sama, kawai sai tsuntsaye suka ƙwace shi ko kuma iska ta wurge da shi zuwa wani guri mai nisa. Ya ce walaisa ash-shay'u bi shay'i taghtiyatuhu bihi wa ihatatuhu bihi min jami'i jihatihi. Ya ce ba a kwatanta wani abu da wani abu ta hanyar rufe shi baki ɗaya ko kuma kewaye shi ta kowace jiha. Wala yughatti al-imanu, wala yughatti al-imana wa yuhitu bihi wa yalbisuhu illa al-kufr. Ba abin da yake kewaye imani, ba abin da yake rufe imani ya kewaye shi ya samu cuɗanya da shi face kafirci. Kenan kafirci yana haɗuwa da imani su yi cuɗanya da juna. Ka tarar da mutum shi kaɗai wani ɓangarensa kafirci ne, wani ɓangarensa kuma imani ne, wani ɓangarensa shirka ne, wani ɓangarensa tauhidi. Ana samun wannan. Kai ko a cikin mutanenmu za ka samu mutum yana sallah, yana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana tabbatar da tauhidi, amma kuma yana zuwa gurin mai duba a duba masa me zai faru gobe. Wannan shirka ne. Zai yi aure, a duba masa matan nan, a duba da kyau matan nan tana da sa'a, akwai sa'a ko mai farar kafa ce. Zai gina gida, filin da zai yi ginin a duba masa da kyau, akwai damuwa a gurin ko babu damuwa. Ko me zai yi sai ya je gurin mutumin da zai duba masa. To wannan shirka ne. Ta saboda haka ana samun imani ya cuɗanya da kafirci. Allah ya kare mu baki ɗaya. ثم ذكر عز وجل ما أعد لعباده المخلصين من الجزاء. Sannan Allah madaukin sarki ya yi bayanin abin da ya tanada wa bayinsa na gari masu ikhlasi, masu tauhidi, na lada da sakamako. Ya ce ula'ika lahumul aman, wa'ancan masu tabbatar da tauhidi su ne masu aminci, wahum muhtadun, su ne shiryayyu. Babu wanda bai son aminci, babu wanda yake son shirya. Idan kana son aminci, alaika bit tauhid. Idan kana son shiriya, alaika bit tauhid. Wannan nassi ne na Alqur'ani mai girma. Ai humul aminuna fi dunya wal akhirah, ya ce su ne amintattu cikin duniya da lahira. Almuhtaduna ila siratal mustaqim, masu tauhidi su ne shiryayyu zuwa ga hanya madaidaiciya. Yace walamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayar ta sauka, ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dhannu annahu dhulm al-mashrut wa huwa dhulm al-abd li nafsihi. Sai suka zaci cewa walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, sai suka zaci zalunci ne wanda mutum yake wa kansa. Wa annahu la amna wa la ihtida illa liman lam yadhlim nafsa. Sai suka fahimci cewa babu aminci, babu shiryuwa ga duk mutumin da ya cutar da kansa. Faqalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ayyuna lam yazlim nafsa, wane ne a cikinmu bai cutar da kansa ba? Qala, sai manzon Allah ya ce, laisa kama taqulun, Ba kamar da kuke cewa ba ne, lam yalbisu imanahum bi zulmin bi shirk, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ana nufin da shirka. Kenan zalunci a nan ma'anansa shirka, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin suratul Luqman, ya bunayya la tushrik billah. Lokacin da Luqman yake wa ɗansa wasiya, ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana, kar kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka zalunci ne babba. Kenan zalunci a wannan ayar ana nufin shirka. Kuma wannan shi ke nuna maka cewa guntun larabcin mutum bai iya fahimta Alkur'ani mai girma. In kana son ka fahimci tafsirin Alkur'ani da kyau, to dole sai ka zauna gaban malamai waɗanda suka san at-tafasiru bil athar. Waɗansu ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara da kansa, kaman wannan. Waɗansu ayoyin manya-manyan sahabbansa irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Ubay ibn Ka'ab, irin su Abubakar ibn Siddiq, Umar Ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, manya-manyan malaman tafsiri daga cikin sahabbai irin su Abu Musa al-Ash'ari, irin su Zaid ibn Thabit, irin su ga sunan dai da yawa, sun yi fassara Alkur'ani mai girma, wanda manyan malaman tafsiri sun tattaro su cikin littattafan tafsiri bil ma'thur. Kenan kana maganan Aljami' li ahkamil Qur'an, kana maganan tafsirin Imam Tabari, kana maganan tafsirin Imam Al-Qurtubi, kana maganan tafsir Ibn Kathir da dai sauransu. Dole ka koma can wajen neman fahimtar waɗannan ayoyi. Ya ce awalam tasma'u ila qawli Luqman, shin ba ku ji maganar annabi, maganar Luqman ba, al-abdu salih, inna shirka la zulmun azim, lallai ita shirka zalunci ne mai girma. Fa bayyana anna man lam yalbis imanahu bi hadha dhulm kana min ahli al-amni wal ihtida. Sai ya bayyana cewa duk mutumin da bai cuɗanya imaninsa da irin wannan zalunci ba, to insha Allahu iya daga cikin amintattu shiryayyu. Kama kana aidan min ahli al-istifa'i fi qawlihi ta'ala, kaman kuma har ila yau duk mutumin da ya tabbatar da tauhidi bai shirka ba, iya daga cikin ahlul istifa. Su wane ne ahlul istifa? Su ne zababbun Allah, wanda Allah ya zaba, kamar da zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafi waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. A cikin waɗannan mutane ce faminhum zalimun nafsi, akwai wanda ya cutar da kansa don mai da shirka. Wa minhum muqtasidun, akwai masu daidaito. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai waɗanda suka yi fice, suka yi rige-rige, suka yi gaba da ayyukan alkhairi bi iznillahi, da izinin Allah. Yace zalika huwa al-fadlul kabir, wannan shine falala mai girma. Malam ya ce wa zulmu, shi zalunci, huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, shine sanya lamari inda bai dace ba. Wa minhu summiya shirku zulman, ya ce daga nan aka sanya wa shirka zalunci. Wanda ya halitta daban, wanda zaka bautata daban, wannan shine zalunci. Wad'u shay fi ghairi mahallihi, wad'u al-ibadati fi ghairi mahalliha. Wal mushriku zalimun li'annahu wada'a al-ibadata fi ghairi mawdi'iha. Shi mai shirka mai zalunci ne domin ya sanya ibada inda bata dace ba. Wa sarafaha li ghairi mustahiqiha, sannan kuma ya kau da ita daga wanda ya dace da ita zuwa ga wanda bai dace da ita ba. Wa huwa ala thalathati anwa, shi kanshi zalunci ya kasu kashi uku. Al'awwal minha, zalunci na farko, zulmul abdi nafsahu bishirki, bawa ya zalunci kansa da shirka.
Wa huwa a'zamu anwa'i zulmi, shine mafi girman nau'o'in zalunci. Wa summiya shirku zulman wal mushriku zaliman. An sanya wa shirka zalunci, shi kuma mai shirka azzalimi. Me yasa? Li'annahu wada'a al-ibadata fi ghairi mawdi'iha, domin ya sanya ibada inda bai dace da ita ba. Aw sarafaha li ghairi mustahiqiha, ko kuma ya kau da ita ga wanda bai zuwa ga wanda bai dace da ita ba. Qala ta'ala, Allah yana cewa: inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. Athani, nau'i na biyu daga cikin zalunci. Nau'i na farko kan manta shine mutum ya zalunci kansa da shirka. Wato wannan shi ke nuna maka, ɗan uwa, a lokacin da mutum yake bautatawa Allah, yana tabbatar da tauhidi, kuma yana zagayawa ya wani abu daban, ko yana da wani kulumboto a ɗakinsa da yake bautatawa, to kansa yake wa. Shi yasa aka ce zulmul abdi li nafsihi. Kai mai shirka ana ƙoƙarin kuɓutar da kai domin kana zaluntan kanka ne. Don ka sanya wa Allah kishiya, ai baka cutar da Allah ba. Shi yasa wani hadithin Abu Dharr al-Ghifari yake cewa: ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, duk za su taru su zanto dukkan su baki ɗaya suna da wato ainihin tsoron Allah, ma'ana sun dace da zuciyar mafi tsoron Allah a cikin bayan Allah, wannan bai ƙara wa Allah komai a cikin mulkinsa. Kenan idan kai shirka, ka zalunci kanka, domin sakamakon shirka zai riske ka ne gobe kiyama, ba kowa ba. Allah ya sa duka mu gyara ayyukanmu. Athani, zulmul abd nafsahu bil ma'asi. Bawan Allah ya zalunci kansa da sabo. Kama fi qawlihi ta'ala: wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsah thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Kamar yadda ya tabbata cikin faɗin Allah maɗaukin sarki cewar wa man ya'mal su'an, duk mutumin da zai aikata wani laifi, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, ya zalunci kansa da me? Da sabo. Thumma yastaghfir Allah, sannan ya nemi gafara, yajid Allah ghafurar rahima, zai tarar da Allah mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Ko bawan Allah ya zalunci kansa da shirka shine mafi girma, ko ya zalunci kansa da sabo shi ke bin shirka. Athalith, kashi na uku na zalunci, zulmul ibadi fi nafsin aw malin aw irdin, zaluntan bayan Allah a kawunansu ko dukiyoyinsu ko kuma mutuncinsu. Faman salima min anwa'i zulmi thalatha, duk mutumin da ya tsira daga nau'o'in zaluncin nan guda uku, kana lahu al-amnu tammu wal ihtida'u tammu fi dunya wal akhirah. Wannan mutumin yana da aminci cikakke da shiriya cikakka duniya da lahira. Duk mutumin da ya iya ya kuɓuta daga zalunci na shirka, zalunci na sabo, zalunci na haƙoƙin mutane, to wannan mutumin sakamakonsa duniya da lahira zai samu cikakken aminci nan duniya da lahira, zai samu cikakkar shiriya duniya da lahira. Ya ce wa man salima min zulmin akbari, duk mutumin da ya tsira daga zalunci babba, walam yaslam min an-naw'ain al-akharain, amma bai kuɓuta daga zalunci na sabo ko na haƙoƙin mutane ba, hasala lahu min naqs al-amni wal ihtida'i ala qadri zulmihi li nafsihi. Abin da zai faru da shi shine zai samu raguwa na shiriya, ya samu raguwa na aminci iya gwargwadon abin da ya rasa ko kuma abin da ya afkarwa kansa da zalunci. Wa zulmihi lil ibad, Iya gwargwadon yadda ya zalunci bayin Allah, iya gwargwadon abin da zai ragu daga cikin amincinsa da shiryarsa. Wa man lam yaslam min adh-dhulm al-akbari lam yakun lahu amnun wala ihtida' fi dunya wal akhirah. Don mutumin da bai kuɓuta daga babban zalunci na shirkan nan ba, ko da mutum ya samu sauƙi a zalunci guda biyu, zaluncin sabo da zaluncin haƙoƙin bayan Allah, matuƙar baka kuɓuta daga babban nan ba, a shirkul akbar ba, to wannan mutumin kwata-kwata bai da shiriya kuma bai da aminci duniya da lahira. To nan da za ku gane jama'a, za ka tarar da mutane da yawa yau ba musulmi ba, amma kuma suna cikin daula na jin daɗi. Ga manyan motoci, ga manyan gidaje, manyan benaye, ga rayuwar duniya, ga mata, ga 'ya'ya, amma wallahi al'azim ba su da aminci a kawunansu kuma ba su da shirya. Saboda haka ba abin burgewa ba ne. Babban abin burgewa shine ka samu aminci cikakkiya a cikin zuciyarka duniya da lahira, ka sami ainihin shiriya cikakkiya kuma a nan duniya. Wannan shine abin burgewa. Shi yasa da yawa daga cikin malamai kullum suna yi mana bayani cewar kwanciyar hankali baya cikin tara abin duniya. Kwanciyar hankali na cikin tsoron Allah. Kwanciyar hankali na cikin bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Magabata suna cewa, law ya'lamul muluku ma nahnu fihi min an-ni'ami la jaladuna 'alaiha bisuyuf. Manyan malamai masana Allah suna cewa ko inda shugabanni da sarakuna sun san abin da mu muke ciki na jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali, wallahi da sun yaƙi mu da takobi. Wa fil hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadith ya zo cikin Bukhari da Muslim daga hadithin Ubada ibn Samit, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk mutumin da ya shaida cewar Allah ɗaya ne shi kaɗai tilo bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma cewa lallai annabi Muhammad bawansa ne manzansa ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma cewa lallai annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne manzansa ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, kuma kalimarsa ce wacce ya yi jifa da ita zuwa ga mahaifar Maryam alaihi salam, kuma ruhi ne daga gare shi, wal jannatu haqqun wal jannatu haqqun wan nara haqqun, kuma cewar aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah madaukin sarki zai shigar da shi aljanna, wato kasancewarsa a bisa wannan aiki na alkhairi babba. To saboda haka jama'a, tauhidi ba ƙaramin abu ba ne. Tauhidi shine tushen rayuwarmu a matsayin mu musulmi. Saboda haka kowa ya tabbatar cewa a cikin ayyukansa da yake yi babu tauhidi, babu ainihin shirka babba, babu ainihin shirka ƙarama a cikin sallarka, a cikin azuminka, a cikin sadakarka, a cikin dukkan ibadunka. Ka tabbatar cewa ka tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba tare da sanya masa kishiya ba. To wannan shine cikakkiyar shiriya nan duniya da lahira. Wannan shine cikakken aminci duniya da lahira. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu baki ɗaya, ya fahimtar da mu, ya ɗora mu kan tafarki madaidaici. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana.